إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina rukun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira mai yawa da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muke roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah ka sa mu yi rayuwar mu kan fahimtar aqidan sunna. In mutuwa ta kai, Allah ka kashe mu Ahlus sunna wal jama'a, mu tashi gobe kiyama ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu tashi Ahlus sunna wal jama'a. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a. To Allah ka sa mu cikin ahli sunna wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake cikakken godiya ga Allah wanda a cikin ikonsa da ganin damansa kai saye ya sake kaddara saduwa muna cikin masallaci mu na ahli sunnati wal jama'a, Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu mai suna Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Muna roƙon Allah ikhlasi, Allah ka ba mu cikakken ikhlasi. Sa'annan muna roƙon Allah, Allah ka tabbatar da mu kan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kullum ina nasiha, ina gaya wa kaina, bayan mun roki Allah gaba mu, Allah ya ba mu ikhlasi. Kowane ɗayanku na gama ku da Allah, ka gaya wa, ka roki, ka ce Allah, Allah ka gyara zuciyana, ka fidda min wani abu in dai ba ikhlasi ba. Duk wani abu da ke cikin zuciya kuma bayan ikhlas, to sai ka roki Allah, Allah ya fidda shi. Wani yana yin abu don ya burge, wani yana yi don ayaba, wani yana yi don ya samu wani haushi. To dukkanin sa baki da amilatun nasiba. Wanda Allah zai karɓi nashi shine wanda zai yi liwajhillah, wanda zai yi abu don wato neman yaddan Allah. Duba in kai ma don haushi ba don Allah ba, sha Allah ya barka da haushin. Ali ibn Abi Talib mafi yawa yana daga cikin sabon manzan Allah wanda yake mubaraza, inda in an kai yaki, in an ce namiji ya fito, shi manzan Allah ce Ali fita. Shi sa ya kasance wani yaƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani katon arne ya fito, wani barde, ya ce wa cikin ku zai fito? Sai manzo Allah ya ce ya Ali ukhrij lahu, Allah Ali fita masa. Ba wanda Ali ya fita kayan me shi bai taba kasa ba, yana da wuya ƙwarai. Amr ibn Abd Wud ma shin da ya shaka shi. Bayan Allah, bayan da Ali ibn Abi Talib aka buga, Ali ya buge shi yar kasa. Da Ali ya buge shi ya kai kasa, sai ya doki kafansa ya dora kan tumbinsa, sannan kuma ya doki wuka ya kafa wurin wato wuyansa. Da Ali ya kafa masa wuka wurin wuyansa yana kwance, Sai yayi babban kaki. Kun san kaki? Akwai wani miyau yana da kauri sosai kamar moli da aka sa mai milk. Ana iya in aka yi shi kurum kan ya fito shi baka haushi. In mutum na tattara kaki, mun gane, tun bai fito ba yana da ban kazanta. To she ya fito ya wasa ma huskan Ali, shi da ke kwance kasa fa. Yana haka she Ali ya yadda takobin. Sabai suka ce lafiya? Sai Ali ya ce wallahi lokacin da na buge shi na yar, na taka shi, na saka mai takobin, duka baki ne ina neman yi wanga duka don Allah ne. Amma da ya wasa min kakin she na ji haushi, she na ji tsoro kar sukan nan ya zama don haushi ne ba don Allah ba ne, shi sa na yadda takobin. Ikhlasi. Yace na ji tsoron in na kashe shi ya zama haushin kakin nan ne in je gaban Allah ban da lada. Amma a jiya da zan kashe shi don Allah, to amma yanzu da haushi ya shige ni sai na ji tsoro kada in na kashe shi a tada ni gobe kiyama cikin waɗanda sun yi ba don Allah ba. Don Allah kan sahabbai sun kai matuka fa. Ai ko da ma Ali ya kashe shi don haushi, ai da ba wani abu. In aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum. Arne ne, amma bayan Allah suna takasansa. Ali da muke muku bayanin gafa da nake muku wanga bayanin safa, manzo Allah ya dube shi ya ce Aliyun fil janna, Ali kai dan gidan aljanna ne.
Allahu Akbar.
Amma duba takasansa da yake yi wurin ikhlas. Ina da ni da kai da malumman mu da dattawan mu da mata da yara da ba mu san matsayin mu ba, mu ne mafi cancanta mu ta la'akari, muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar muna ikhlasi cikin ayyukan mu. Ya samu da muke nan Allah ka ba mu ikhlasi. Sauran ƴan uwa duk inda ake irin wanga karatuttukan da kamanceceniyansu wa'insu karatun duka Allah ka azurta su da ikhlasi. Bayan Allah suratu tauba mun yi karatu har muka kai inda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya muna a cikin suratu tauba, wa in ahadun ko minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Bayan da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gaya ma manzon Allah yanda za yi da alkawarin waɗanda suka warware da wanda suke tunanin warwarewa, yanda za a yi da su, da maciya amana yanda za a yi da su, sa'annan kuma da wanda ba su warware alkawalin ba su ma aka gwada yanda da yi da su. Illa allazina ahadtu minal mushrikin thumma lam yanqusukum shay'a wa lam yuzahiru alaykum ahada fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Fa idha insalakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. Amma fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya zo kan mushrikan da sako ya kai gare su amma ba su taba ganin manzo Allah ba, ba su zauna gaban manzo Allah an ɗauki karatu one on one ba, ba su ji bakin manzo Allah ba. Ana iya saƙon ya fita wurin manzo Allah kan ya kai inda zai kai kalansa ya sake. Wannan halin dan adam ne, yana iya yanda ya ji ba haka zai kai shi ba. Akwai wanda zai ji ya kai shi haka nan, akwai wanda zai ji wurin kaiwa ya rage, akwai wanda in ya kai zai ƙara, akwai wanda in ya ji shi ajiye gefe kawo sabo. Masu kai labari kala-kala ne. Shi yasa Allah ke gaya muna in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, don masu kai labarin kala-kala ne. To shi wa'annan mutanen mushrikai wanda ba su samu zama gaban manzo Allah ko sun ji da'awan gaban ko sun ji da'awan gun sahabbai ba, to wannan mushrikan nan yanzu an yi sanction, mun gane. To she yanzu kaman tambaya ake yi, su in suna neman su zo mushrikan su a wurin manzo Allah, da su zo wurin manzo Allah ma suna matsayin mushrikan su, ya zai? Insha Allah ce in ahadun minal mushrikin istajaraka. Wayannan mushrikan nan in da ya istajaraka ya nemi kariyanka, bi ma'ana ka bashi security, matsayinsa mushriki ya shigo garinka ya ji wannan karatun nan, ya shigo Madina, ya zo Makka, ya zo territory na musulmai, ya zo ya ji wannan karatun nan, in istajaraka, Ahadun minal mushrikin. Dama mu yi bayani wanga shi wanga wato ga shart nan ga sa'an nan kuma ga ya sunan shi fi'ili nan, amma ahadun ga fa'ili, fi'ilinsa she a kaddara shi in istajaraka ahadun minal mushrikin. Ya zai Allah ce fa ajirhu, ka bashi kariya, ka bashi security. Shi yasa yanzu misali sai wani arne ya ce yana neman zuwa Madina ko yana neman zuwa Makka cikin wanga zamanin, she ya kira Muhammad bin Salman ko ya kira Salman, za a bashi dama a bashi security ya shigo ya zo ya saurari malumma. In ya kare, thumma ablighum amana, ka taba shi, za a bashi dama. Shi yasa da yanzu muna zaune nan, she wani ya kwankwasa ƙofa, gashi nan sunan shi a Kofi Bunsam, mun gane, domin shi ne ba ma guje sosai. Lafiya, ya ce ya zo ya ji karatu ne, mun gane. To shi mu ci a ƙyale shi, a ba shi dama, a kawo samari su saya, ya ta ji, ya ta bayani, ya ta tambaya ana mai bayani, ya ta tambaya ana mai bayani. In ya gama, fa ajiru, she mu ce samari don Allah ku bi shi. Zai yi wanda ya ga mana wani ba mu ji daɗi ba, she mu ce samari kar ku saya, kar wani ya taba shi har ya kai inda zai kai. Shine fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, shine ya zo ya ji kalam Allah, thumma ablighuhu ma'mana, sai a kai shi inda shi yake da security. Sai Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Na ba su wanga daman ne, na bar wanga abin ya tabbata ne domin su ba san lamarin addinin Allah ba. Wanda bai sani ba karantar da shi ake yi, wanda bai da ilimin abu. Da yawa ba san lamarin darika ba, shi yasa muke bayanin darika.
Allahu Akbar.
Da yawa ba san mutum, ai da yawa na bin su ma ba san abin da ake ciki ba, shi yasa muke wa'azi. Muna gaya musu cewa salatul fati ya fi Qur'ani sau 6,000 kafirci ne. In ka ji ka dage kai ma kafiri ne. Amma ka ce bai sani ba ko, to ba ni dama in gaya mai.
Allahu Akbar.
In gwada mai ga kalan abu kaza in kai kafirci ne, bayan ka ji ka dage kana iya zama kafiri. Har yanzu yana kai, har yanzu an ce bai sani ba. Shegantaka ne yanzu. Yanzu ba bai sani ba ne, shegantaka ne yanzu. Ana cewa shekaran janna ji ana mai wani dai ana yi mai ɗayansu tambaya, sai yana cewa eh ya yadda, ya ce bari muku bayani, waliyan wa'ansu sun fi annabawa. Wani na malam kai ka ce fa, ya ce ni na faɗi. Malamin darika, ‘yan darika kowa na ji, sannan wayanda suke sauraron sannan sun ji Kur'ani, sun ji hadisai, an musu masayi, an musu bayanin matsayin annabawa da manzanni. In har yanzu suna tare da wannan darikan nan, na ransa da Allah kafirai ne.
Allahu Akbar.
Wani irin magana ke? Yanzu ba ga 'yan coci suna nan suna coci su ba. Ai an yi bayani, amma har yanzu she ba su sani ba. Muka yi bayani, da muka yi bayani muka kare, she suka kiya, har yanzu suna cocin. Mun ci har yanzu ba sani ba. Ba 'yan Kirista ba ne, 'yan Kirista ne. Yasa lamari yana cikin littafi, karatu ne. Wanda ke Madina da Makka da wanda suka yi zamunna cikin garruka da mutane ma da wato dangantakansu ya fi naka ma ya yi kafirci, an ce mai kafiri, balle kai da kowa bai san ka ba. Kowa bai san ka ba. Wani bi man da bibiye ka ba kyau. Utullin ba'da zalika zanim.
Allahu Akbar. Sise.
Allah ya kare mu.
Amin.
Sai Allah ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. To yanzu za mu tashi kan yanzu wanga bayanin kenan. Shi sa duk wanda da su zo jumal ne ta'liliya, za a yi ta'lil yanzu duk baki dai ana nan. Allah zai ta warware muna abin da yasa ya hana mu alkawari da su, abin da yasa ya warware. Shi sa yanzu bayanan da za su zo, ayoyin da za su nan za su kara buɗe maka ƙwaƙwalwa, da su kara buɗe kwakwalen mu, jami'in ƙwaƙwalwa, da kara wayar da kai ka gane abin da ka faro. Bara'atun min Allah wa rasuli ila alladhina ahadtum min al-mushrik. Yayi zafi, yayi zafi. Insha Allah ce to ga bayanin da yasa yayi zafi, yasa ga bayanin da yasa yayi zafi. Ja mu je Allah ramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Kaifa.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Jamu je mai Allah ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله؟
Malama suka ce kaifan ga ala wajhi ta'ajjub, bi ma'ana Ubangiji Allah na gaya mana kaman kana cewa to ya aka musu haka, shi Allah ce eh aka za musu. Kaifa, ta yaya, don me ma zai sa ya kasance wani alkawari zai kasance tsakanin Allah da manzo Allah da mushrikai, alhalin wayan ga mushrikan nan fa yagdiruna, suna saba alkawari, ba su san Allah ba, ba su san manzo Allah ba, ba su san mutunci ba, mutanen banza ne, ba su san alkawari ba. Wanda bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba, bai san mutunci ba, bai san alkawari ba, wanga ana kulla alkawari tsakaninsa da Allah. Ana iya kace ma ai ba in ma na zauna da wani kai ai baka san mutunci ba, ba zama da irinka, to irin shi kenan. Kaifa yakunu lil mushrikina ahdun inda Allah wa inda rasuli, ta yaya ma za samu wani alkawari mai mutunci mai daraja tsakanin Allah da manzo Allah da mushrikai, alhalin wa'annan mushrikan nan halin su ne yaqdiruna wa yanquduna al-ahd. In Allah ya ba su ƙarfi suna da dama saba alkawari ne da cin mutunci. Sai Allah ce me?
إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام.
Sai dai mushrikan ba kowa ba, illa allazina ahadtum inda al-masjid al-haram, sai wa'anda kuka kulla alkawari da su a gun masallaci mai alfarma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ce Hudaybiya, da aka je Hudaybiya ga manzon Allah, sa'an nan kuma ga mushrikan Makka. Da suka ga manzon Allah ya fi su ƙarfi, sai suka zauna a yarjejeniya, yarjejeniyan zaman lafiya. Wannan zaman lafiyan nan da za a yi shi, wato tsakanin manzon Allah da kafiran Qurayshawa, ba a yaki shekara 10. Manzon Allah da Qurayshawa kowa na neman kanshi, kowa bai son yaki, kowa bai son yana zaune a in masa, kowa bai son a bullo masa ta inda bai zata ba. Kaga shi aka dace manzon Allah da Qurayshawa an rubuta alkawari daban-daban, an yarjejeniya daban-daban. Daga cikin wannan yarjejeniyan nan ba a yaki tsakanin manzon Allah da Qurayshawa shekara 10. Duk inda suka gamu da juna ba su yaki for 10 years. Malam da aka ji manzon Allah na zaune Hudaybiya yana kulla alkawari da Qurayshawa, Qurayshawa sun amince, manzon Allah ya amince. Larabawan kuma wanga kabilan ga da kabilan ga akwai fada, wanga da kabilan ga akwai ajiyayya, wanga bai bi nan, wanga bai bi can. Akwai wani unguwan da wani balarabe bai bi shekara 50 bai bi. Eh, akwai wani route, akwai wani hanya baka bi tun ba haife ka ba, ba a bi har aka haife ka ba bi. Lafiya kun toni fada bi wannan hanyar na mutuwa ne. Shi yasa ana wannan zaman kota kwana. Shi yasa da aka kulle wanga alkawarin, shi larabawan kauyen kuma suka zo. Da larabawan kauyen suka zo, ya ku bayan Allah, daga wannan wurin nan sai bayan Allah sai aka dace. Duk balarabin da ke so yana da rigima da wani, shi ma yana son ya zo ya shiga cikin wanga alkawarin zaman lafiya. In bayan manzo Allah kake so ka shiga, in bayan Quraysh kake so ka shiga, shikenan malam. She Banu Khuza'a suka ce mu muna bayan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Banu Bakar su ma suka ce suna bayan wa? Suna bayan Qurayshawa. Banu Khuza'a da Banu Bakar akwai ajiyayyen kazamin yaki. Shi yasa tunda wa'annan sun shiga bayan wa'anga, sun shiga bayan manzo Allah, wa'annan kuma na bayan Qurayshawa. Alkawarin da manzon Allah yayi da Qurayshawa ne yana aiki kan wa'anda suke bayan su. Shi yasa Banu Khuza'a da Banu Bakar da sauran kabilun da ke cikin Banu Bakar, irin su Banu Khuzaima, Banu Mudlij, Banu Dumra, Banu Dai, Duka suna cikin kabilu ne daga cikin Banu Bakar, suna wanga ɓangare, ana wanga ɓangare. Sai suka ce to shikenan, yanzu ba yaki tsakaninmu shekara 10, ko ina muka gamu da juna zaman lafiya ne. Khuza'a kun ji? Suka ce mun ji. Banu Bakar su ma suka ce mun ji. Ba yaki fa? Suka ce ba yaki. Shikenan, sai manzo Allah ya tashi ya koma Madina. Bayan da Annabi Muhammad ya koma Madina, sai kuma Qurayshawa su ma suka koma Makka. Ba yaki shekara nawa? 10. Amma ku ji mushriki mara mutunci, mara amana, bai san ma dangantaka ba. Mushriki wallahi in dai kai da shi kun saba wurin Allah, ko kai uban shi ne, shi ya fi da wuyanka. Eh, Allah ya muna bayanin su, la yarqubu fikum illan wala dhimma. Mun zo mu yi bayanin su yanzu. Shi yasa yanzu Banu Khuza'a su sun san yanzu ana zaman lafiya, shi yasa yanda da suke takasansa sun rage. Inda za su tafi ba su yadda su kai wurin shaida takobi ba, yanzu suna iya su bi wurin ma ba ya ba wuka ba komi. Har da su har suka zo Makka, bayan manzo Allah ya koma Madina, sai suka zo Makka. Da suka zo Makka suka zo suka yi tawafi, suka gama tawafi, sai suka je wurin ruwa, ana kiran wannan ruwan nan Alwatir. Suka sha ruwan, suka kwanta suna kwana. Lokacin da suka zo suna tawafi, she Banu Bakar suka ga Banu Khuza'a suna tawafi, ba takobi, ba sulke, ba wani kariya, ba sojoji. Wato sojojin na nan amma ba su ba wani irin khuzu hizrakum, ba irinsa. She Banu Bakar suka ce ma yan wayensu, mutanen gafa mun jima mun mini su fa, mun jima muna neman su fa, ba mu taba ganin su haka ba, su yi vulnerable kamar yau. In yau ya wuce ya kare. Bayan alkawari fa. She suka kira Abu Sufyan. Abu Sufyan ko yana daga cikin manya-manyan da aka kulle alkawari da manzo Allah. Suka ce Abu Sufyan, muna son ka ji magana mu gafa. Mutanen ga mu da su muna da ajiyayya, muna neman su mu babballe kawunan su. An jima ba mu samu, amma yau ga sunan suna nan naked, tsirara, ba kayan yaki. In ba mu iya mu in musu yau ba, an shekara 100 ba mu same su ba. Sai sa me kace? Yace ni ban yi, amma na ba ku kayan yaki. Ya ba su kayan yaki, ya ba su takubba, ya ba su sulke, ya ba su baka, ya ba su kwari, ya ba su, ya ba su. Duba, manyan Makka duka suka taimaka. Malam suna cikin kwana da dare, shi aka shiga musu. Yadda ka san mayanka haka aka musu. Ana sara a dasa, hannu ya fita, kai ya fita, wannan ya fita, abu kaza, haka aka ta kashe su. Banu Khuza'a suka tashi lafiya, Banu Bakar. Kuma da za a yi, Abu Sufyan ya ce ba ku kashe kowa, domin in wani ya riga ya mai ya sabule ba kyau. Shi yasa ku kashe kowa, kar ku bari wani ya saura, domin wani ya saura evidence kenan, ya je ya yi labari. Ana cikin haka shi Amr bin Salim ya fake, alan ya sabule, ya hau kan dokinsa, ya sheka da gudu. Malam kana jin faka faka, ko hutu bai yi, domin Makka da Madina ana kai wani wuri a huta, akai wani bai huta ba. Cikin daren nan kan gari ya waye yana Madina. Eh, fast fast da ya shigo, ya zo ya iske Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na zaune, manzo Allah ya san ya kulle alkawari, ba problem. Manzo Allah na zaune, she ga Amr bin Salim ya shigo. To she lura cikin Madina akwai munafukai. Kamar da za a koro maka labari, amma akwai munafukai kusa da kai, wanda sun ji in ce a muna nan wani ya zo. Shi yasa she ya juya shi ya mai da shi baiti, ya ce lahumma inni nashidun Muhammada hilfa abina wa abihi al-atlada qad kuntu wulda wa kunna walida ثم أسلمنا فلم ننزع يدا فانصر هداك الله نصرا أعتدى وادع عباد الله يأتوا مددا فيهم رسول الله قد تجردا إن سيم خسفا وجهه تربدا في فيلق كالبحر يجري مزبدا عند قريش أخلفوك الموئدا
Allahu Akbar. Sise.
ونقضوا ميثاقك المؤكدا وجعلوا لي في كداء رصدا وزعموا أن لست أدعو أحدا وهم أذل وأقل عددا هم بيتونا بالوتير هجدا وقتلونا ركعا وسجدا فانصر هداك الله نصرا أيدا. Wani ruwa ya ce nahnu waladnaka fakunta walada.
Allahu Akbar.
Duba Amru ya iya magana da zai ingiza manzon Allah, ya ce da manzon Allah, dobarin ga maka ya rab, ya kai Ubangiji, domin lahumma ya kai Allah, inni nashidun mu'ammada, bi ma'ana ina kiran Allah, manzon Allah ina neman abu wurin kama da suna Allah. Me ke faruwa? Shi ya ce ba mu da kai dangantaka mu ya jima, domin Khuza'a da Banu Hashim da dangantaka manzala ya jima. Shi yasa shi ya ce ilfu abina wa abihi, shi ya ce me al-atlada, al-atlada dangin na da nisa sosai inda muka fito. Sai ya ce kad kuntum wulda, ku ne yara, mu ne me, mu ne iyaye. Kaman dangantakan nan inda ya fito nan, su Khuza'a babanni ne, sa'an nan su manzo Allah su ne me, su ne a'a. Yace kad kuntum wulda. Shi yasa kaga qira'an qira'a akwai walada, akwai me wulda. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Shi wani qira'a ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu wulda kad kuntum wuldan wa kunna walida.
Allahu Akbar.
Nan kenan ya gaya masa abin da nake so ne, ya ce tun da muka musulunta muna tare da kai ba mu taba saba alkawari ba. Har yanzu manzo Allah na son ya ji menene, ya ce fansur hadaka Allah, abin da muke nema ne taimakon ka manzo Allah, taimakon ka manzo Allah. Har yanzu yana son ya ji kan me. Kai malam da zai ingiza manzon Allah ya ce Annabi Muhammad wad'u ibadallahi ya'tu madada, muna neman ka kira bayin Allah musulmai, wanga taimakon ga ba mu son wani ya zauna gidawo, kowa ya fito, kowa ya fito. Manzana na cewa don me za a fito? She ya ce abin da ya sa za a fito, Qurayshawa wani abu ya faru, Qurayshawa sun saba alkawari, muna zaune suka zo muna, she ce fi failaqin, fi failaqin bi ma'ana alkatiba al'azima min aljuyush. In balarabe ya ce maka failaq, abin da ke nufi kenan. Ya ce muna ibada fa muka ga sojoji kamar teku suka shige mu, suka sara, suka sara, suka sara. Manzo Allah na jira suwa kenan, kamar manzo Allah na tambaya suwa ne ne, ya ce inna quraishan akhlafuka almau'ida, alkawalin ka da ba yaki shekara 10 nan Quraisha sun saba, shi sabai suka tashi kusa. Yace Annabi Muhammad naqadu mithaqaka almuakkada, alkawari da kai sun saba, sun saba, har suna kuma ce mini kaji wa za'amu allastu ad'u ahada, suka ce ba mun kashe ku kuma ba ku komi, kowa bai zuwa. Shi yasa Annabi Muhammad abin da muke so, hum azal wa aqallu adada, ba kaskantattun mutane kamar wa'anga, kuma yawan su in mun fito su ba kowa ba ne. Da zai ingiza manzon Allah sosai ya zaburar da manzon Allah, ya ce bayyatuna bil watir, muna wurin ruwan watirin nan muna kwance, suka zo muna cikin dare. Manzo Allah da su zo muna cikin daren nan hujjada, muna tahajjudi, muna sallah, muna tahajjudi suka zo. Kaga shi ce hujjada, wa min al-layli fatahajjad bihi hum bayyatuna bil watiri hujjadan. Yace manzo Allah da su kashe mu ma fa, wa qataluna ruk'an wa sujada, wayan suna cikin ruku aka balle kai, wayan suna cikin sujada aka soke su. Shi yasa fansur hadaka Allahu nasran ayyida, ba abin da muke jira shi dai kur manzo Allah ka fito. Da manzo Allah ya ji wannan, sabai na jira mai manzo Allah zai ce. Manzo Allah ya ce nusirta, nusirta ya Amr ibn Salim. Manzo Allah ya ce Amr ibn Salim, sha ruwa ka kwanta, a bashi wuri ya kwanta, wallahi in ban taimaka muku ba cikin lamari na kar Allah ya taimaka min.
Allahu Akbar.
An sun ce kowa bai kowa ko obiyan ya obiya, sun san obiya ya obi.
Sise. Allahu Akbar.
Sun ce ba kowa ba kowa ba ne, sun sani. Shi yasa da za a je fathu Makka, wanga shine dalilin fathu Makka wanga, domin alkawarin bayan shekara 10 nan, wata ɗaya da wata shida, wata shekara ɗaya da wata shida suka warware alkawarin.
To wayan ga mutanen ga shine Allah ke cewa kaifa yakunu lil mushrikina ahdun inda Allah wa inda rasuli. Irin wayan ga mutane ba su da alkawali, ba san mutunci ba, ba su da hankalin cewa kaman ga lamarin alkawali, sun saba wanga alkawari, ba san abin da ake ce ma alkawari ba. Shema in za a kulla alkawari tsakanin su Allah da manzo Allah bai yi. Amma wurin saba alkawarin nan akwai Banu Khuzaima da Banu Mudlij da Banu Dumra da Banu Dailim ko Banu Dail, Banu Bakar da Qurayshawa kurun suka saba. Amma kabilan da na kira muku sunan sunga ba su saba ba. She Allah ya ce illal ladhina ahadtum inda almasjidil haram. Manzon Allah a balle kan kowa, a ci mutuncin kowa, a yayyage kowa, she dai wa'anga da kuka yi alkawari da su ba su saba ba. Kisa in kun je Fatu Makka nan ku shafa mu ga lafiya. Su ne Allah ce illal ladhina ahadtum indal masjidil haram. She Allah kuma ya faɗi kansu domin mushriki bai da alkawari. Sunnan kuma ga ka'ida na kansu ne.
Famastaqamu lakum.
Ay famastaqamu lakum ala al-ahd fastaqimu lahum bil wafa.
Na'am.
Su da suka sarrafa su saba alkawarin nan ba, famastaqamu lakum, matikan suna tsaye da gaskiya kan wannan alkawarin, kuma ku saya ku cika musu alkawari.
Mustaqim.
Ko da mushrikai, mushrikan shi yasa mun gane mushrikai iri nawa ne? Biyu. Akwai mushriki mai alkawari, akwai mushriki da bai da alkawari. Mushrikin da bai da alkawalin nan shine kaifa yakunu ahdun inda Allah wa inda rasuli. Wanda suke da alkawalin nan illa allazina ahadtum inda almasjidil haram. Mun gane ko gane wa na samu lada.
Allahu Akbar.
Allah ce famastaqamu lakum, matukan wannan alkawarin nan suna saye da gaskiya, ba su saba alkawari ba, ba su warware ba, fastaqimu lahum, kuma ku saya da gaskiya wurin cika alkawari.
Fastaqimu lahum.
Shi sa manzo Allah ina son ka gane alkawarin da aka saba shine alkawarin da aka saba maka, ko kaga alaman an saba. Shi sa ka'idan tafiyan mu ne mu duka, tun da an ce manzo Allah da mu ake, wanda kai da shi kai alkawari, in dai alkawarin sa na nan to a cika alkawari. Amma in kaga alaman mai saba alkawari ne, mai saba alkawari bai da alkawari. Kisa wanda ya cika muku alkawari a cika masa alkawari, wanda ya saba a saba masa. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Sha Allah ce me?
Inna Allah yuhibbul muttaqin.
Yana daga cikin siffofin takawa, yana daga cikin siffofin mai takawa, mai tsoron Allah, muttaqi, shine cika alkawari. Cika alkawari in ba wanda ke begen Allah ba bai cika alkawari. Shi yasa duk wanda ya cika alkawari ko wanda ke cika alkawari bai tsoron Allah ne. Shi yasa Allah ce inna Allah yuhibbul muttaqin, wa'annan kuma Allah na son su. Shi yasa cika alkawari daga nan Allah ya bar mun gane siffofin mai cika alkawari ko sunan mai cika alkawari guda shine mai tsoron Allah. Domin cika alkawari ko da yaushe kana tunanin Allah ne, kai wanga barin cika mai alkawari saboda Allah, barin cika mai alkawari saboda Allah. Allah ce to irin wannan mutum ina son shi ƙwarai. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Kada ka ce wai don kai manzon Allah ne, kada ku ce wai don ku sahabbai ne, ku kun fi kusa da Allah, Allah ya sa ku gidan aljanna, shi yasa kunya ku saba ma alkawari, kunyan ku saba ma kowa alkawari, ban yadda da wannan. Abin da ke bar ni Allah ina son ku shine cika alkawari.
Allahu Akbar.
Shi yasa ku cika alkawarin nan, ku zama masu takawa, ni kuma Allah ina son masu takawa. Ya shiga? To ja mu je.
Kaifa wa in yadhharu alaykum.
Mala ya ce kaifa wa in, Allah ya ce kaifa wa in yadhharu alaikum. Ta yaya ne? Ai bi ma'ana zaka ga cewa da Allah ya ce kaifa wa in yadhharu alaikum, ga wanga takrir ne. Malum ma suka ce at-takrir huna lit-ta'kid. Ai bi ma'ana wannan ala gadrihim wa khiyanatihim. Kaga can Allah ce kaifa yakunu lil mushrikina ahdun inda Allah wa inda rasuli. Ga halolin su, ga tabi'o'in su na saba alkawari, na fito da mutum inda bai zata ba. Mushriki in ya fi ka ƙarfi, zaman ka da shi daban ne. Ran da kai ƙarfi kuma zaman ka da shi daban ne. In ya fi ka ƙarfi baka zama lafiya. Ku duba mana lokacin da mushrikai ke da ƙarfi cikin kuma shi aka kare can da ahli sunna su suka mutu. Ko Najeriya ma lokacin da wayangan maguzawan ke da ƙarfi ba mutuwa muke ta yi ba. Yanzu zaman lafiyan nan don mu yi ƙarfi ne, amma mu ƙarfin mu nan ba mu ci mutunci da shi, ba mu kashe-kashe da shi. Wallahi inda ƙarfin mun ga suna da irin ƙarfin musulmai, wallahi wallahi da har yanzu ba zauna lafiya ba. Amma zaman lafiyan da kaga ana yin nan, Allah ya ba manzo Allah ƙarfi ne.
To da Allah ya ba manzo Allah ƙarfi, shine Allah ke gaya da Annabi Muhammad. Abin da yasa nace bai yiwa da ni Allah da kai mu kulla alkawari da su, in yazharu alaikum zahara galaba, zahara galaba. In yazharu alaikum, ta yaya ma irin waɗanda mutane za a kulla alkawari da su, alhali in yazharu, in suka samu nasara, in suna da ƙarfi kanku, in ƙarfin su ya fi naku, me ke faruwa?
لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة.
La yarqubu, la yahfazu, la yarqubu, la yura'u. In yazharu, in suna da ƙarfi, suna da rinjayi kanku, ba ruwansu da illan al'il. Malumma suka ce al'il qaraba, wani tafsiri ya ce al'illu rahiman, wani tafsiri ya ce al'illu alhilfu. Kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum. In Allah ya ba su ƙarfi, suna da ƙarfi, ba su tunane fa, ba su lura, ba su rangwame cikinku ko akwai wanda akwai zumunci tsakaninsu. Duba, in ya fi ka ƙarfi, ko da kai dan shi ne, in shi kafiri ne, kai musulmi ne, wallahi shi ya kashe ka. Allah ya da manzo Allah, kuma wanga ba wai ana ba manzo Allah labari ba ne, ko kuma ana gyara manzo Allah abin da bai sani, ana tunasar da shi ne. Ko ma baya ka gani mana, da kuke kasan Makka suka fi ku ƙarfi, ai ku duka Qurayshawa ne. Da suka fi ku ƙarfi, suka fi ku makami, suke da iko kanku, ya aka kare? Sumayya ta mutu, Ammar ya mutu, Bilal duba abin da aka masa, Mus'ab ibn Umair in man sabata duba don danta ba ne fa, tabar aka daure shi, aka hana shi abinci. Mus'ab da zai rasu ma bayan Allah ba riga jikinsa. In man shi fa mushrika, amma bata ji tausayinsa ba. Uthman ibn Affan danginsa sun sa shi cikin tabarma ne, suka daure shi, suka hasa mai wuta kasa, kuma danginsa. La yarkubu fikum illan, mushriki in mushriki ne ba ruwan shi da dangantaka fa. Abu Lahabi duba abin da yana neman manzo Allah. Shi Allah ce la yarkubu fikum illa, in shi mushriki ne kai musulmi ne, ba ruwan shi da dangantaka, duk tunda ka ce Allah kake bi ya ci mutuncinka. Shi Allah ce to ta yaya zan kulla alkawari da irin ga mutane wanda saboda shirka ma ba ruwansu da zumuntaka, sun warware zumuntaka, ba ruwansu da wani kai da su ko akwai wani alkawari ba shi, ba ruwansu da wani rantsuwa da yayi. Duba, ko yayi wani rantsuwa ya maka alkawari, ran da ya fi ka ƙarfi ranar za warware alkawari. Shi manzo Allah ke ba su misalai, ya ce ku dangin su ne, ku musulmai su mushrikai, amma in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa qarabatan. Da suka samu ƙarfi ba su tuna ma sun kula cewa ku dangin su ba ne, tunda kun saba malata da Uzza, lahira za ku. Fushin nan duka fa su yi fushi don Lata. Shi yasa umman Mus'ab ibn Umair, fushin da ta yi da Mus'ab ibn Umair don Mus'ab ya saba malata da Uzza da Hubal. Don Allah in shi ya maka haka don turarrakinsa, ai kai ne mafi cancanta kamar don Allah da manzon Allah.
Allahu Akbar.
Abu Lahab ba wanda ya cuta da manzon Allah cikin Makka kamar Abu Lahab. Ba mai bakin kiyayya number one cikin Makka kan manzon Allah kamar Abu Lahab. Amma da baban manzon Allah da ba Abu Lahab ko da baban manzon Allah da Abu Lahab da baban manzon Allah, baban su guda. Shi Allah na tambayar manzon Allah yayi la'akari da wannan la yarkubu fikum illa, ay bi ma'ana qarabatan, al-il bi ma'ana al-qaraba. In mushriki ya same ka ba ruwan shi fa, wai kai da shi duka kun fito gida guda, ko shi fulani ne kai fulani, ko wani babarbare, ko a ba ruwan shi, ko baban ku guda, ko rafani ku kura, ko jikan kakan baban uban ku guda, ba ruwan shi. Tun da kai sunna ne, shi kuma yana tare da sufawa, shi ya kai ka lahira. La yarkubu fikum illa, shi sa al'il kenan. Wala zimma, zimma shine alkawari. Sai maluma suka ce al'illin nan shine qaraba, sannan zimman nan kuma alkawari. Bi ma'ana in suka samu ƙarfi kanku ba dangantaka ba alkawari.
Shi yasa maluma suka ce kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimman, na at-takrir huna lit-ta'kid ala qadrihim wa khiyanatihim. Yasa ina son ku gane wanda nake sa katanga tsakaninku, wanda nake sa shamaki, nake sa ka'idodi tsakaninku na halin su kenan. Shi yasa kaka bar ana wani tafiya kana cewa wallahi ni dangi na ne, ni wani kaza ne. Kaga wani bayan Allah, ku duka Ahlus sunna ne, amma yaga kabilansa ya baka mamaki. Wallahi wallahi akwai wa'ansu kabilancin su ma bai da ban sha'awa. Kazamin kabilanci, muna addini suna kabilanci. Kai kana ji inda za yi kabilanci ne, wallahi kai da ba magana da kai shekara 100, domin wai inda wani ya fito ya fi ƙarfin kai kada shi ku zauna. Ko kare ne? Akwai wani kabilan in za mu koma jahiliya ya fi ka, amma shi kai ka zo kana mu mutane kabilanci, ana addini fa, amma shi ka ga waɗansu kabilu cikin kumashi cikin Ghana suna kabilanci na banza, har ma ya fito fili kana ganin mutane ga kabilanci suke muna. Yanzu cikin tafiyan ya kawo kiyayya da yawa. Yanzu haka cikin tafiyan mu akwai wanda muna kallon su tafiyan nan kabilanci suke ma tafiyan sunna. Muna wallahi muna kallon su da shi. Kun ga kabilanci kuke, amma ma'anar shi ne akwai ranan ku. Domin inda kabilanci za yi yanzu aka misali, inda kabilanci za yi, kaga da Sheikh Taufik ko ga Sheikh Taufik, sa'annan Sheikh Taufik makurun ne, ga su Alhaji Bature ko da Malam Ya Musa da Malam Abakar Sise duka Barbarawa ne. Sannan Sheikh Abdul Wadud shi ma barbare ne ko? She mu gamu Sharubutu kuma barbare ne, she mu je mu manur. Don Allah wa zai iya mu cikin Ghana?
Allahu Akbar.
Sheikh Usman Sharubutu ba barbare ne, Kanuri ne. Sannan Sheikh Taufik kuma Kanuri ne ko? Sannan su Malam Ya Musa su dukan su kuma Kanurai ne ko? Sannan ga Malam Abdul Wadud su Alhaji Haruna duka. Inda kabilanci za mu yi, don Allah mun zauna da waɗansu.
Allahu Akbar.
Amma shi ku zo da wani kabilan ku da bai taka kara ya karya ba, shi kuna rena mutane da shi cikin tafiya. Wallahi Barbarawa sun karɓi addinin musulunci karni na uku. Karni na uku suka san musulunci. Lokacin ma ba san sunan kabilan ku ba. Amma ba shi ba ne. Amma shi ga wa'ansu shi su bi nan ga suna bin juna, wani ma ba su auren shi, wani akwai wasu kabilan kan lura da su ba su auren kowa shi su. Sannan in yariya ta kawo wani ma shi ji wa ba mu yadda.
Kan ka sani.
Shi ga ana shegantaka. Alhalin ko inda za a yi fito na fito ne, kai ko kashi baka samun kaci, don kashi wani kabilan ya fi ka daraja, baka samun kaci.
Allahu Akbar.
Shi yasa masu kabilanci cikin tafiyan nan, wallahi ku sa hankali, ana kallo yana maka kan ba mu gane, mun gane. Bai yiwa kamar irin kai dolo dolo da kana ganin mu masu hankalin da ba mu san ka ba, mun gane ka, muna kallon ka ne. Amma komi na da yaushe, komi na da ranan shi, komi na da lokacinsa. Shi ga su taru, in wani zai shigo ana fama ya zai a buge shi a kawo kabila kaza. Ina jin kusa da nake faɗi.
Insha Allah.
Kabilanci.
Allahu Akbar.
Kaga ana tafiya kabilan ga shekaji za a daura aure, in ba wurin kabila kaza ba zuwa daura auren. A yanzu in kamar misali ku da Gomba kun ce she limamin da Gomba, Gwanjawa ka ce she limamin Gwanjawa, she mu ma Barbarawa muka ce she limamin Barbarawa, akwai tafiyan sunna. Ya mutu, ya mutu, ya mutu. Shi sa alakan mu zaman mun nan ga gani nan ni ba barbare, ga Malam Abdullatif ba wangare ko, ga Sani kai menene ma? Don kabilar shi na da nisa ƙwarai. Eh, babarge, babarge wani bai taba ji ba shi yau. Malam Sani babarge ne. Sannan ga yan boga can ba moshe ne. Ga Alhaji Isa Fulani, ga Alhaji Yakubu Farfar. Sannan kuma ga Malam Isaac nan ga shi ma ba Kano. Amma ga muna zaune nan ga me hada mu musulunci. Amma she ku taru kuna wani kabilanci, kuna wani kabilanci, kuna wani dabara dabara, muna kallon ku ne, amma akwai ranan ku. Akwai ranan ku. Shi yasa Allah ya kiyaye mu. Manzo Allah ce da'uha fa innaha muntina. Manzo Allah ce ina wari, ina wari, ku bar shi bai da kyau. Wani ma kuna zaune da ya bullo na shi su fara yare. Kuna zaune shi su fara yare, su tayi, su tayi, su tayi.
Magana kuma kazamin magana, mummunan magana su ta yi. Ka gan su waɗansu mutane da ba su da fasali, amma wasu suna maka kabilanci. Shi yasa manzo Allah ya ce a bar shi, bai da kyau. Saboda kore kabilancin nan, Bilal mutumin Abasha, Afirka, bawa ya musulunta, shi da manzo Allah suka ci abinci cikin kwano guda.
Allahu Akbar.
Manzo Allah har wurin Allah yake zuwa, shi da Allah su yi magana. Ya komo shi da Bilal baki daga Afirka suka ci abinci kwano guda.
Allahu Akbar.
Yasa wanda kaga ma ana tafiya yana kabilanci, bincika su, ba wasu mutane ma su daraja ba ne, suna fama su yi daraja. Suna fama su yi ne su yi daraja, amma ba su da daraja. Shi yasa a san hankali. Kabilancin nan akwai wanda yayi kabilanci, manzo Allah ya ce kai akwai jahilci tare da kai. Shi yasa duk mai kabilanci jaki ya fi shi albarka. Jahili ne, jahilin murakkab. Mu kabila mu ba mu aure kaza, a kai je ka bincika ma wani bi kabilan da kake takama da shin nan ba wurin ka fito ba ma. Nan kuma shi an sa mutane da yawa kunya. Ya ta zai wani kabilanci, zai wani rigima ana ƙyale shi, zai rigima ana ƙyale shi. Ran da rigiman yayi aka ce malam jimana, kai fa kana tuna kai kwankwan ba ne. A a kwankwan kwankwan. Kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqub. Duba kunnin ga ya ne ya girmi kaka. Kai nan ja mu ji.
كيف وإن يظهروا عليكم.
Kaifa wa in yadhharu alaikum, ta yaya ma za kulla alkawari da wa'annan, alhalin ko in yadhharu alaikum, ayin Allah ya ba su galaba, bayan sun samu wannan galaban nan ba su tunanin ma zumuncin da ke tsakaninku. Sannan me?
لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة.
La yarqubu, la yahfazu, la yura'u fikum illan. Al-il bi ma'ana al-qaraba, al-il al-qaraba. Akwai riwayan da ya ce al-il bi ma'ana Allah, shi yasa akwai qira'a la yarqubu fikum illa wala dhimma. Akwai qira'a la yarqubu fikum ila wala dhimma. Al-ilu bi ma'ana Allah. In an ce al-il Allah, shi yasa sai ka ce Jibra'il, Mika'il, bi ma'ana bayin Allah. Mun gane karatu? To shi yasa illin ga kuma akwai, ina jin Abubakar ne, lokacin da mutanen Musailama bin Kazzab suka, Musailamatul Kazzab suka zo, she suka yi magana, she Abubakar ya ce wanga maganan ga bai fito daga il ba, bi ma'ana wanga maganan ba maganan Allah ba ne. Shi yasa ina mufassara al-il da sunan Allah, la yarqubu fikum illa, bi ma'ana ba su muraqaban Allah cikin lamarin ku. Mutum bai duba saboda Allah ƙyale ka, wanda bai ƙyale ka saboda Allah akwai mutunci. Yanzu bayan Allah zan tambaye ku, ga babanmu nan, ga babanmu Alhaji Bature, ni kuma haifina kenan. Shi kenan, she yaro ya sheko da gudu, zan buga yaro, she yaro ya sheko da gudu, she ya je kusa da shi, she na kai na kunna ma yaron mari. Yanzu dan Allah na mari, na mari baba kenan. Sai ka ce a ya ga yaro ya wani amma bai duba ni ya ƙyale ba, tunda bai haka ni ban san shi ba, shi ma bai san ni ba. Shi yasa Allah ya ce wanda ba su ƙyale ku saboda ni Allah, to ba alkawari tsakanin da su.
Allahu Akbar.
Karatu ya shiga. La yarkubu fikum illan wala dhimma. Sai suna maganganu masu daɗi, sai Allah ce kakubaro ne ya dame ku, saboda me?
يرضونكم بأفواههم.
Yurdunakum bi afwahihim ay yu'tunakum bi alsinatihim khilafa ma fi qulubihim. Maganganun da suke muku mushrikai ne, amma shi kuka suna muku wayansu maganganu masu daɗi. Allah ya ce don kun fi ƙarfin su ne, in kuka fi ƙarfin su, shi su fara magana mai daɗi.
Na'am.
Da a buga su ahli sunna, a kashe su, a daddake su, a kashe kowa, amma mun yi ƙarfi don na zauna lafiya. Yurdunakum bi afwahihim.
Allahu Akbar.
Aji a kashe Bilal, a kashe Ammar, a kashe, amma yanzu da wuri yayi wuri, Muhammadu ai mu da kai duka guda ne, akun karim wa ibn akhin, yurdunakum bi afwahihim. Ba don komi ba, don ku yi ƙarfi. In suka ga level ku yayi guda, kuna da ƙarfi sosai, to lokacin nan she maganganun baki yayi daɗi. She ana tambaya, to akwai su mushrikai suna magana masu daɗi. Shi Allah ce yayi haka ne, in kuka fi su ƙarfi, to.
To lokacin na yurdunakum bi afwahihim, wannan ma maganan nan da suke gaya muku bai daɗin nan, me ke faruwa?
وتأبى قلوبهم.
Suna faɗi da baki ne, zuciyar na cike da kiyayya. Shi yasa irin shi ga wai an kira manyan musulmi, an kira manyan mu, sun je sun zauna da su, suna wasu maganganu, suna magana da ku, amma zuciyarsu akwai zafin kiyayya. Wai ga muyi maganin sun lokaci ya kai, yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum. Sha Allah ce be
وأكثرهم فاسقون.
Daiwan su fasikai ne. A'a, gaskiya ni fa ban gane ba.
Sise.
Kafiri ai dama fasiki ne. In an ce kafiri ya wuce fasikanci, ko kuma in ana neman manya-manyan fasikai, kafirai ne manya-manyan fasikai. To ya kuma kafirai Allah ya ce mafi yawan kafiran fasikai ne? She malum suka ce eh, wannan fasikanci nan gaba ana nufin da kafircin nan ba ne. Saba alkawalin su ne shi Allah ya ambaci fasikanci. Domin an samu wa'ansu cikin mushrikan ba su saba alkawari ba, da daiwan su suka saba alkawari, shi Allah ce wa aktharuhum fasiqun, ay bi ma'ana aktharuhum naqdul ahad. Akwai Banu Mudlij da Banu Khuzaima da Banu Dail, ai ba su saba alkawari ba, ai mushrikai ne. To sunnan shi Allah ya bambanta su da wanda suka saba alkawarin. Shi ya ce wanda suka saba alkawarin nan su ne me? Fasikuna, amma dukkan su kafirai ne. Shi dai kafircin wanga yafi nawa, wannan na da sassauci. Allah ya ce la yarku. Na'am.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله.
Na'am.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Na'am.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Allahu akbar.
ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allahu akbar. Wallahi larabci shi ya sere sam. Larabci lamarin shi daban ne, musamman wanda Allah ya masa baiwan gane larabci. Wallahi ba lugan da ya cika sosai kana jinsa kana jin daɗin sauraronsa kamar lugan larabci. Mun gane? To shi sa Allah muke roko ya kara ma wannan yaren albarka. Akwai wasu wai don jin haushin larabci suna musulunci, wai tun da su ma musulmai ne yanzu akwai yarensu, Allahu akbar ma she su yi cikin yarensu, Fatiha ma cikin yarensu. Wannan yan teki suka fara wannan siyan nan, wayansu sun yi shikenan muna nan shega Wangarawa kuma muka ga wani limamin ba wangare yana Fatiha cikin wangaranci. Don Allah ba iya shege ba, yayi wala dalin cikin wangaranci, amin cikin wangaranci, Allahu akbar cikin wangaranci. La ilaha illallah. Manzo Allah ya ce masabai in kun jima kuka rayu kuka jima kun ga abubuwa masu ban mamaki irin su kenan. Ba wangare na Allahu akbar cikin wangaranci. To a bari. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Shi sa zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Na'am, jamu je mi Allah ce
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا.
Allah ya ce wa'annan da suka saba alkawarin nan fa ba komai sa suka saba alkawarin nan ba, ishtaraw bi ayatillah, ayoyin Allah da ake karantar da su tauhidi, ake karantar da su sanin manzo Allah, ake karantar da su lamarin sallah, ake karantar da su lamarin wato zakka, ake karantar da su lamarin tsada zumunci da yanda za a raba gadon ga wannan ayoyi kenan da su zo su kama Allah nan. Ishtarau suka sayar da shi da me?
ثمنا قليلا.
Da wani albashi kadan, da wani kuɗi kadan. Abu Sufyana ya ba su kuɗi suka saba ma Allah alkawari. Akwai wanda suka saba alkawari da kuɗin Abu Sufyana. Suna da alkawari tsakaninsu da manzon Allah. Abu Sufyana ya ciyar da su, ya ba su abinci suka ci, suka saba alkawari. To wayannan ma har yanzu akwai su cikin mu haka nan. Akwai yanzu haka ya sake addini sai saboda kwadai. Wallahi akwai yaron zango da muka sani nan ga mu da shi muke karatu muke komi, ana zuwa ana koma, don kwadai ya koma Ahmadiyya.
Wallahi ya koma Ahmadiyya, kuma yana fama yana kare Ahmadiyyan nan. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila.
Allahu Akbar.
Akwai wani daga Accra ya je yana shi'anci, aka gan shi, malam lafiya? Ya ce Ya ce na je masallacinsu ne na yi sallahu. To ai ko ina ana sallah. Ya ce ba sallan sallah ba ne, in ka gama sallah ko kwadu da suke baka kaci kwadu. Ya ce she ka ji daɗin kwadun nan, don Allah ka ji ayaba ayaba. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila. Don ayaba kwadu. To zo kuma shi mana mu baka kwadu a santi.
Allahu Akbar.
Ishtarau, sun musanya thamanan qalila da ayoyin Allah. Bi ma'ana sun ɗauki wani farashi da bai taka kara ya karya ba, suka ɗauki wannan suka sallama, suka sacrifice lamarin Allah. Kamar misalin da nike ba ku, don muna kawo misalan ne don ku gane. Lokacin da ake slave trading nan, akwai sarkin da aka bashi madubi ya sayar da mutane shi 50. Madubi bature ya kawo ya bashi, ya duba kanshi, ya fara first time da ya fara ganin kanshi. Za a karɓi, ya ce a bai yadda. Bature ya ce mai wanga ba baka, ya ce yana so. She bature ya ce to yanzu ya za a yi? She ta mai bature nawa zai biya? Aka ce mai ya kawo cikin mutane shi nan mutane 50 50. She ya ce a tai da su, ya sayar su. Ya karɓi mai. Shi sa zai yi wani an sai da kakanka da madubi. Shi sa yanzu ka ce madubi, to shine ishtarau bi ayatin lahi samanan kalila. Abinda aka musanya ayoyin Allah da shi ba su taka kara sun karya ba, ba wani abu ne. Sai malama suka ce ba wai kuɗin ma ne problem ba, kowane irin kuɗin duniya ne, ko da 10 billion ne, alif ya fi shi albarka. Eh, sai sa wani wai zai gwada karatun Qur'ani ya gaje, ai muna biyan shi yayi. Wallahi alif alif da malami zai karantar da yaro har ai tashin kiyama baka ka biya.
Allahu Akbar.
Muna biya, me kake biya? 50 pesos da kake bayarwa inda zo halka, ko kana ba da 1 cd inda zo tafizul Qur'an, da shi wani malami ke, da shi wani ke gadara. Sai ka ji wani wai muna biyan malami nawa, wai ai muna biyan shi, me kuke biyan shi? Hutuba guda har ai tashin kiyama ba ku biya, ba ku iyawa sam. Amma sai ka ji an rena karatun nan, karatun nan dai an rena, amma wurin kuɗi akwai masu manyan manyan tai su da su zo. An tafiyar musulunci duka, duk inda ka gana tafiya, sai ka ga an fi rena karatu, an fi daraja kuɗin da ke zuwa masallacin da karatun da ake yi.
Na'am.
Billahi azim, kun taba ji ana fada kan karatu?
Sam.
Amma in fada ya tashi kuɗi. Amma da ya kamata rana guda a ta buge-buge lafiya, ya yi karatu ne, ya yi wani abu da bai dace ba, ya saba ma akida Ahlus sunna ba yi. Sai dai a ta fada in zaka ji wani 50 cd, 100 cd. Shekaran jiya na kira wani talibin tahfizul Qur'an nan, yana karantar da yaro. To shi ina son yadda za mu yi Musa masa, wato Musa mai hamasa. Shi na ce nawa ake biyan ka wata? Yana karantar da tahfiz ne daga wurin malam Suwaidi, ko kuma akwai dai nan kasa suke karantar da yara, suke bari suke karantar da yara har yaran su haddace Qur'ani su zama alarammomi. Shi na ce nawa ake baka? Shi yi dariya ya ce malam 100 Ghana cedi. Nawa? Ya ce wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanga kuɗi ne wallahi. Mutanen kuma shi kai wasa kiyama sha Allah ya tambaye ku. Nace mai je kowane week ka zo ka karɓi 100 cedis.
Allahu Akbar. Sise.
Nan ga muna karanta suwa. Nace nawa za bai? Aka ce ana ba su 100. Nace malamin mu a bashi 200, in kuɗin ya zo duka ɗauki a bashi. Shi ka gaba wani karatu ake karantarwa makarantar mu gafa ba, amma kuɗin na idin wasu yayi ta kai. Wallahi muka tara kuɗin makarantar ga ba malamin makarantar mu da ke karɓa ya kai 150 Ghana cedi. In an tara kuɗin nan ga su Malam Abdul Latif, da an biya maluman nan 150 Ghana cedi da kuɗin ya kare, ba abin da ke saura. Ridwan ke raba musu kuɗi. Amma shi kuma a zauna ana kana wallahi kuɗi na shi nawa? 50 pesos, 100 pesos, 100 cd, 10 cd. Kuma ka ji mamaki, Allah ya ma maluma albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. In an bashi kuma yana jin daɗi, ya sa cikin walletin shi, ah, ina karɓa 100 cd.
Ya salam.
La ilaha.
Amma akwai teacher da bai san Allah ba, bai san manzo Allah ba, bai taba boli ya kama ruwa ba, bai taba jima'i ya wankan janaba ba. Yanzu muna bayani yana karɓan 20 million, yana karɓan 50 million. Kuɗi kaɗan ga da ake karɓa, maluma ke karɓa, wani su su yayi ja. Kaga mutum na America fa yana aiki yana samun kuɗi, amma idon shi na ja kan abin da wani ke karɓa wani masallaci. Sha Allah ce ayoyin Allah da za a rena ayoyin Allah da wa'ansu samanoni kaɗan ne, da shi ma ake aunawa. Malumman da ke muku tafsiri, akwai Lahadi, akwai malumma tun daga America nan Ghana gaba ɗaya ko ina. Yanzu ranar Lahadin ga ana tafsiri, ba wanda za ku biya. Na ransa da Allah ba kuɗin da zai biya wanga. In kuma ka ce akwai kuɗin da ya kai wanga ayoyin, fitan in gwada maka zindiki. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila. Da yake ba san darajar ayoyin Allah ba, kuɗi kadan shi mutum ya zama wani abu daban. Sai Allah ke gaya da Annabi Muhammad tunda ya ce masa kaifa wa in yarqubu alaikum, ko kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahim wa taba qulub. Daga cikin kuma halin su na banza, ishtaru bi ayati llahi thamanan qalila. Renin su da za su yi renin ma wani tamani ne, tamani wani farashi, kuɗin da bai taka kara ya karya ba, da shi ya doki ya sacrifice ayoyin Allah. Da suka yi wannan kuma sai suka kara wani iya shege, shine me?
فصدوا عن سبيله.
Da suka karɓi kuɗin suka ci suka ji daɗi, sai suka sare mutane kuma game da bin anyan Allah. Shi ya kiya ya hana wani kuma, shi ya kiya ya hana kanshi kuma. Saddu an sabili yana iya su da kansu suka kange kansu, ba su bin Allah hanyar Allah tunda sun samu kuɗi sun ci. Saddu an sabili sun sare wani babban mushiriki sosai, kazami mushiriki. In shi yayi shirka ya ji daɗi, kai ma bai yadda ka bi Allah. Da yawa an yi nan ga akwai wanda cikin gidansu nan da Allah ya ce la yarqubuna fi mu'min, la yarqubuna ko akwai wanda ga gidansu cikin kumashi fa, amma don ana bin Sheikh Tawfik aka kore su gidansu nan ga cikin kumashi. Sheikh Tawfik ya karɓe su ya ajiye su ga gidansu cikin kumashi, kuma suna da diyauci cikin kumashi, amma wadon sun ce ba su bin Shehu Ibrahim da Shehu Tijani, shaka kore su. Wara su bi manzo Allah, to ku bar mu na gida. Saddu an sabili. Insha Allah ce me?
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Sa'a bisa ma kanu ya'malun. Wannan aikin su da ni Allah na kirgan nan ba mummunan abu da ya kai shi, ya munana. Shi yasa barin ga muku, Suratu Tauba ya zo ne yayi raga-raga da mushrikai don ba su da mutunci. Duba irin rashin mutuncin da aka yi. Allah na ga da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai duba me ya kara ga mai, me Allah ya ce mai?
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة.
La yarqubuna fi mu'minin, ay la yura'una, ba sa lura, ba sa kiyaye game da lamarin mumini illan wani mutunci, wani zumunci. Ko ya kake, manzo Allah barin gaya maka, inda an ƙyale wani saboda zumunci da sun ƙyale ka, har fidda kai maka suka yi, fidda kai kuma da za su fidda kai maka fa, shin da suka yi meeting na akwai wanda suka ce a kashe ka, akwai wanda suka ce ai kaza. Shi yasa in kiyayya ya mamaye mutum, wallahi wallahi ko kai da shi rana guda ku fito cikin wato wurin nakuda, kai da shi kuka fito wuri guda, shi ya kashe ka. Duba Annabi Yusuf, ba guda ba, uktulu Yusuf aw itrahu arda yakhlu lakum wajhu abikum. In kiyayya ya mamaye mutum bai jin komi, sai dai a wayi gari kurun a bar jin sunanka, ka mutu. Uktulu Yusufa aw itrahuhu arda, har suka ce yakhlu lakum wajhu abikum. Annabi Muhammad ya zai Allah ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Ukun ga duka kan manzo Allah. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wani wurin Allah ce wa qad makaru makrahum wa inda Allah makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Duba su yi makirci, makircin nan inda ya samu dama zai karo da dutse, shi ya share shayar.
Allahu Akbar.
Yanzu aka an minin ka kana zaune na baka sani ba.
Allahu Akbar.
Ina zaune nan ga Allah kurye son da suka mini na. Akwai wanda yanzu aka suna Allah Allah da kan tafsirin da ya kai a ce na mutu. Kuma na mutu. Amma na mutu kai ka saura. Afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. In na mutu kai ka saura ne. Akwai wannan na zaune ga yana Allah Allah ba ni ba ne. Ton manzo kai ka zauna. To mukaddara ni in na tashi kai in ka zauna ka dawama. Kun ganna nake ga ba yanda za yi kulba daɗe kulba jima na fita nan. Tunda wani ya shaktofi ke zaune nan na yake. To ni ma na tashi na tafi. Kai ma da kake damuwan nan wanda ma kake so ya zauna shi ma in ya zo ya tafi. Duba kowane abu kake ciki an yi ran da baka. Shekaran jiya na ba Kwame Nkrumah ba ne. Na Kwame Nkrumah. Kotoka na yake. Afirfa na yake. Acampo na yake. Busia na yake. Rawlings Jinyami na yake. Kufuor na yake. Atta Mills. Ai Kufuor ma ya sa. Shi ya sauka yana na har yanzu Allah ya bashi da kafa guda. Sun tafi. Ko yaya mun tafi, ka bar damun kanka na tafi. Lokaci na kai na tafi, bar damun kanka mu yi maganin shi kaka damu, lokaci na kai na tafi. In na tafi maganin ka ne ni kai makanka. Mu yi maganin shi. In na tafi sauran maganin kai makanka. Amma ka wallahi kun ga kaka in kan na zo ne yana damun ka kana wani shirye-shirye kaka damu ran da zan mutu ka futa. Wallahi zai yi zama nan gama yana kawo maka wani daraja. Wanda kake Allah Allah tashi ya zon nan in ya zo kiyashi ya fi ka daraja. Amma kaka damu wallahi mun tafi do ba ni ba tafsirin ga an wayi gari ba mu duka wani daban kenan masu saurara kuma wasu daban.
Allahu Akbar.
Wallahi mun tafi kaka damu wallahi mun tafi. Lokaci ya kai mun tafi Allah ya sa ranan ko mu cika da imani. Amma muka tafi kai ka zama dutse ka saura kai 200 years a tafta da kai a shanya ka kuma a komo da kai. Amma mu muna son da mu tafi Allah ya sa mu tafi cikin ƙarfi. Ya da muna son da ba mu son wahala sannan ni ban son wahala. Wallahi ni ban son wahala sannan mutu sam. Ina roƙon Allah in Allah zai ɗauke ni ina cikin ƙarfi na kar wani na kaza wani na kyamana sannan bar duniya. Wa akwai wanda ana kyaman su sannan suka bar duniya. Shi yasa manzo Allah na addu'a ya ce Allah kaka kai ni shekaru na kaskanci. Shi yasa muna kamar su Sheikh Tawfik sun tafi ba suna sun tafi ana son su suka tafi. To kai ka tun baka tafi ba ana kiyayyanka. Akwai wanda yanzu haka suna nan ana jin haushin su. Kuma Allah ba su shekaru mai yawa. Suna nan haka za ta bar su su jima su wahala sannan su je lahira. Mu da muna roƙon Allah kan mu tafi Allah ya sa duk abin da muka yi Allah ya fi muna. Kuma ran da za mu koma lahira Allah ya ba mu sa'an la ilaha illallah. Mu faɗi in je tafa in huta kai kuma a barkar wahalan kuma shi. Amma na tafi kai ka saura. Na mutu ko menene na mutu. Akwai ran da ma za ka tuna kana neman ban dariya na ka samu kai dariya ba ni. Ko dai ko da ba komai ai na saka dariya. Gashi na samu dariya. To me لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. الله أكبر. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me Allah ya ce? La yarqubuna, ba sa muraqaba fa, ba sa lura fa fi mu'minin a cikin lamarin mu'mini illan inda ka imani da Allah ba ruwansu da wani mutunci. Manzo Allah sun nemi su fidda shi duka kan manzo Allah. Wala zimma, balantana wani alkawari. Inda ya fika ƙarfi ba alkawari, in ya fika ƙarfi ba wani kanin babana ne ba shi nan sam. Sai Allah ce me?
وأولئك هم المعتدون.
Wa ulaika humul mu'tadun. Wa'annan mutanen humul mu'tadun su ne masu keta haddi. Sai Allah kuma ya ce me?
فإن تابوا.
Fa in tabu. Allahu akbar.
Duk da wanga maganganun gafa sai Allah ya buɗe ƙofar tuba. In tabu wa aqamu as-salah wa atu az-zakah fa ikhwanukum fid din wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ce amma manzo Allah duk zafi zafin da nace a yin nan fa in tabu, in sun tuba, ba zallan tuba ba, wa aqamu sala, sannan suka sayar da sallah. Sai sa wanda ke kalmar shahada bai sallah kafiri ne. Wanda kuma ya yadda bayan kalmar shahada ya ba da zakka, bayan kalmar shahada yana sallah ma ce ni ban ba da zakka, shi ma kafiri ne. Sai sa qarana Allah subhanahu wa ta'ala baina thalathati ashiya. Shine in ta abu biyan suka yi kalmar shahada kenan ko, wa aqamu sala wa atu zakka, sheme
فإخوانكم في الدين.
Allah ya ce yanzu da su yi wannan ikhwanukum fi din sun zama tamkar ɗan wayanku na addini. Lahum ma lakum wa alaihim ma alaikum. Duk abin da na bayar na security yana kanku da kansu. Duk abin da na baku su ma na basu. Shi yasa da mutum ya musulunta magana ya kare. Sun yi kaza, sun yi kaza, al-islamu ya jubbu ma qablahu, magana ya kare. Shi yasa kun ga lamarin musulunci. Shi yasa nan ana gaya muna in muna da'awa, muka yi da'awa, muka yi da'awa, aka yi zafi, aka yi zafi, in me shi ya gane zafin ya kare, ba wani magana. Kowane magana mutum zai yi da bai dace ba, kowane kafirci, kowane bid'a da ya tuba magana ya kare, ba wani tasrif ka ta kira ai kai je kai kaza ne, ba shi ya kare. Tunda mai shi ya riga ya tuba magana ya yi. Amma fa ikhwanukum fi din na zuwa bayan fa in tabu. Sai sa ba wani yana bin wani mushriki kana ce dan wana ne, a'a, an wantakan na zuwa bayan in tabu wa aqamu sala wa atu zakka fa ikhwanukum fi din. To kaga da Allah ce fa in tabu wa aqamu sala wa atu zakka fa ikhwanukum fi din, na kaga da ni da kai ne in za mu yi magana she mu je kan wa in nakathu aymanahum, amma Allah bai haka nan ba, she kawo wani jumla shine wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Maluman lugha na kiransa jumlatun i'tiradiyya. An kawo ne a gaya muku da za a tuma aje kan wani magana ma shi aka saya za a jawo hankalinka. Allah ce nufassilul ayat nubayyinul ayat, muna bayyana ayoyi, muna yin su daki daki, ina fidda shi dalla dalla. Allah ce haka ni nake, ni ne Allah amma ina magana kowa ya gane. Ni ne Allah amma na sauko da Qur'anan Arabiyya lisanan, kom lisani ne, halshe ne na larabci, kuma ana bayanin Qur'ani shi kana jin daɗi, zaki yafi zuma zaki, yafi zuma zaki. Sa'an nan kana jin dadinsa kamar zuman da aka hada shi da madara. Ana bayanin Qur'ani ko da baka taba ji ba shiga kana girgiza kai, yana burge ka. Ana iya mutum arne ne da a karanta aya she girgiza kai, lafiya ce ban ji kuma amma na ji daɗi. In Allah da manzon Allah suna magana muna ganewa, she kai kace wai ilimin kunnan batiniya ne ba ganewa. Allah yana magana ana ganewa. Wanga bai san dari kabo bai ganewa. Salatul baka san batun tunda magana hauka ne ya zai yi sani. Magana da ba ganewa shine na mahaukaci. Yana cikin yiwo ce kuma ma wallahi aka tambaye ka ce ni ban gane komai ba, lafiya mahaukaci ne. Akwai wani mahaukaci na gan ka ce kiushe ce kui. Abokinmu ne. Kuma abokinmu ne mu da shi. In ka ce takwas ce ce kwakwas. In ka ce ce kwatakwali ce kwakwali. Kaga yanzu haka magana ne an ce takwas ana ganewa, kiwo ana ganewa, kwatakwali ana ganewa, amma shi in ya faɗi kwakwali baka ganewa. She yana son ya gaya min baka gane na shan ce eh don kai mahaukaci ne. Shi yasa ban gane naka. Shi yasa abubuwan da kuke faɗi mu Ahlus sunna ba mu ga maganar hauka ne. Don ku mahaukata ne, shi yasa kuke da ilmul batiniya. Ku ci abinku, ku bar mu da Qur'ani da hadisai.
Wa nufassilu al-ayati. Sai Allah ce ba da kowa ba, liqaumi ya'lamun, yafhamun. Ya'lamuna nan yafhamun. Ina bayani ne ga mutane masu kwakwale wanda suke gane wannan ai magana. Ni Allah ban magana ba ganewa. Tunda ni da na halicce ka ban magana ba ganewa, in kai kana yi ba ganewa, kai mahaukaci ne. Ai ba gane maganan Shehu, ya zan yin gane? Ya zan yin gane maganan mahaukaci? Manzo Allah na magana, Larabawa na cewa duba ka ku zauna gaban shi, aka ce lafiya, suka ce magana akwai zalaka, ya fi alewa daɗi. Yana musu kan sun fi kowa wayo. Dama mahaukaci duka fa yanzu akan ya saya ne yana ga mu duka ba mu da lafiya. Wallahi duk wawayen da muke gani su suna yi muna dariyan nan, shi yanzu aka ya ɗauke mu mu ne wawaye wallahi. Me Allah ya ce?
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Qatiluhum.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Qatiluhum.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
ويذهب ويتوب Munafikan fa me Allah ce musu?
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Allahu akbar. Me Allah ce?
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم.
Wa in nakathu aymanahum, nakathu, nakatha yankusu yankisu nakthan. In nakathu aymanahum, an nakthu ko kuma nakthu al-ahad naqduhu wa nabdhuhu. In kaga an ce nakth, bi ma'ana abu aka kulla, warware shi dan an naksin shi kenan. Shi yasa Allah ya ce cikin suratul Fath da Ubangiji Allah ke bayanin waɗanda suke mubaya'a, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Sai ce me? Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi. Mun gane ko? Faman nakatha innama yankuthu ala nafsi. Allah ce wa in nakathu aymanahum, bayan an kulla alkawarin, nakasu suka warware alkawurran da aka kulla su da rantsuwa. Nakasu aymanahum, suka warware alkawarin da wurin kulla shi da rantsuwa. Sannan me?
من بعد عهدهم.
Min ba'di ahdihim, bayan an kulla alkawarin suka warware.
وطعنوا في دينكم.
Suka yi suka a cikin addininku. Suka cikin addini ya yake? Ka taba Allah, ka taba manzon Allah.
Shi sa wanda ya yi suka bayan ya warware alkawari, sannan ya soki Allah, ya taba manzon Allah, me zai cika da shi?
فقاتلوا أئمة الكفر.
Allah ya ce wanda ya yi wannan ya kai kimma cikin kafurci. In ana neman kafuri, limamai cikin kafurci kenan. Mun gane? Shi sa ayake su. Shi sa mutanen Kano da Najeriya gaba ɗaya, Allah muke roko yayi marayuwanku albarka. Musamman malumman. Lokacin da Abdul Jabbar ya fara sukan lamarin manzon Allah, yana bayanan banza-banza ga Annabi Muhammad, ba su ce ai maganan nan ya kamata a ƙyale, ai batun uslubin dawa ne shi ke yi, a ƙyale shi. Sun gama ƙarfi da ƙarfe ne, suka ci uban shi sosai.
Sise.
Ba da wasa suka mai ba. Duma ya siffata manzon Allah da kwartanci. Kun san kwarto? Kwarto wanda ake kama shi yana zina da wata matan aure. Abin da ya siffata manzon Allah da shi kenan. Kuma wai shi yana dabaran cewa hadisin ne ke wannan bayanin, amma dan iska shi ke ne mai manzon Allah wannan. Yayi kalamai masu zafi kan Annabi Muhammad. Maluma suka ce a bai yi. Kowa kake yi, ka zagi Malam Jafar, ka zagi su Bumbaz, wai shi dama kowane basufiyan kana son ka gane shege ne sosai. She ya ce Bumbaz bai iya shi, har ya ce ko Ibnu Taymiyya bai iya ni, kuma bai ja aya da kyau. Da yayi wannan yana ta yi, yana ta yi, ya zazzagi su Malam Jafar, yana zazzagi, yana zage-zage, kowa ya ƙyale shi. Shikenan da ya fara wai shi mujaddadi zai kawo sabon addini a fahimci cikin Kano. Wa shikenan Anas ba kowa ba ne, Anas makaryaci ne, manzo Allah kaza ne, an yi Bukhari kaza, Imam. Shikenan yana ta shiga, yana ta warwarewa, yana yi. She malumman suka hada ƙarfi da ƙarfe. Mala aka ta jefa mai bomb, aka ta jefa mai bomb, aka kira sarkin Kano, aka mai bayani. Sarkin Kano ya ce haka, ku ja aya, aka ja aya, hadisi ana gamsu. She ya aika bulldozer makarantar shi, aka yanzu aka masa makarantar shi nan kaman ba wurin, an share shi sam kaman kasa, kaman titin ga.
Allahu Akbar.
Shi yasa mu ma Afirka gaba ɗaya, kasan Saudiya Khadimul Haramaini Salman kenan, mu ma Afirka Khadimul Islam shine Ganduje. Eh, namu kenan a yau kenan yanzu. In gobe sake wani abu to don 'yan siyasa ba su da kyau, waɗansu su kaman karuwai suke, in ta gama da babanka she ta yi da kai. Wallahi ita shi yasa Allah ya kiyaye. To kaga Allah ya ce wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim, sun warware alkawari, ba mutunci kenan. Wa ta'anu fi dinikum, addin, lamarin addini shine lamarin Allah da manzo Allah, shi suka yi tsuka a cikin lamarin addinin. Lokacin nan sun zama kafirai kenan, ba abin da ke tsakanin ku da su sheyaki. Faqatilu a'immatal kufr, bi ma'ana duk wanda ya taba Allah da manzon Allah, in ana bayanin ƙarshen kafirci su kenan. Shi yasa malama suka ce a'immatal kufr ay balagul qimma fil kufr, sun kai limamanci cikin kafirci. Tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul faqatilu a'immatal kufr ay ru'usul kufar. In wuri yayi wuri aka kai haka nan, to abin da ni Allah nake so da ku, manya manyan su na kashe su. Maluma suka ce ayan ga ta sauko cikin lamarin wane ne? Abu Jahal da su Abu Sufyan da su manya-manyan kafiran duka, ayan ga ta sauko cikin lamarin su ne. Shi yasa kan wanga ayan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aika sahabbai suka kashe mai Ka'ab ibn al-Ashraf. Domin Ka'ab ibn al-Ashraf shi da jama'ansa duka kafirai ne, amma kafircinsa ya tsere na kowa. Shi manzo Allah ya aika aka kashe shi kade, domin yayi baiti ya taba manzon Allah, ya taba Allah, sannan yayi baiti yayi suka cikin matan sahabbai. Domin akwai wanda suke magana suna abiyat na alfasha. Abiyatin nan akwai wanda in kana ji kai ka san maganar Allah ake faɗi ciki. Akwai wani kuma alfasha ne irin su na Imru'ul Qais, in yana yi ba kyau, ba kyau malam. Kamar irin wakan da ake na, kuna jin wakan wani su ko ba ka ba? Akwai wani waƙa Allah ki yi. Eh, ni ma abin da yasa nake kawo wasu misalan nan fa, ina kawowa ne don ku gane wo.
Don wani shi ke yin shi na da sawo. Shi sa she mun kawo irin ga misali, she ce a na gane. Kaga cikin wakan nan na taba jin wani waƙa ya jima sosai. She yana ce ma wata wai mewiu mawiu nam ko me wai ko me yake fari? Eh, wai me? A mewiu mawiu me kenan? Kasi aha, wai mewiu mawiu kasi. To kaga mugun magana ne. Mugun magana ne. Muna kuma shin ga wani ya zo wani dan iska, wani sunan shi Shaba ko sunan shi kenan Shaba. Ba kyau fa, ba kyau. Wasu ba haife su nan ba, ba kyau. Kai ba haife ka lokacin ba, ba kyau. Kai sa'a da baka gani ba. Wakan sirara yake yi, kuma ana tube mata. Akwai wanda ga sunan ka Allah Allah ka sare. To Ka'ab ibn al-Ashraf irin wannan wakan yayi, irin wakan alfashan nan. Manzo Allah ya aika sahabbai masu ƙarfi kwararru daga cikin wayan da aka aike su, wani guda aminin Ka'ab ibn al-Ashraf ne. Shi yasa da Ka'ab ya ji muryan shi ranan kuma ya daura aure, ran da aka zo ran da manzo Allah ya aika kashe shi, ya yi aure, shi da amarya ke daki. Shi yasa da aka kai Khaibar, wannan manzo Allah ya aike shi, ya ce ya Ka'ab, shi ya ansa, matan shi ta ce ya ka ansa, ya ce sunan amini na ne, ko me nike yi in wanga murya ya kira ni na ansa. Ta ce amma muryan nan na jin mutuwa ciki. Mata, kuma instincts in mata is very strong. Shi ya ce mata ke kenan je ki bani wuri, ashe mutuwa ne. Ke sa ya fita cikin labari mai tsawo, ya ce a kai ne abokina kaza kaza. Da zuwan shi ko kun samu ango, ku tami su Latif, an ga ango kanshin shi ranan auren nan daban ne, wanda ma bai kanshi ranan da ya daura aure yayi kanshi kadan, balantana mai kanshi. Shi yasa malam ya sefe gashin shi, kusan Larabawa ga gashin har baya an sefe gashin, an shafa mai, yana warkiya kamar sabon wata, yana warkiya, yana warkiya malam. Ya kuma aka sa turare cikin gashin. Shi yasa da ya fito ya zo ya gana da abokinsa, sai abokin ce kai ka kana kan shi da alaka aure, ya ce na yi aure, ya ce ban yadda turaren kan gashe na shaki wani. Ya ce a, ya ce kai abokina ne ba wana, ya ba shi kai, shi ya kama kan isa mai wuta ta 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 ya ajiye shi wurin. To shin nan shine su Allah ya ce faqatilu a'immatal kufr. Shi wanda Ka'ab ya kashe shin, ina jin wanda Ka'ab, wanda ya kashe Ka'ab da zai komo ya ji ciwo kaman targade yayi, ko ina jin kaman targade ne, ko tuna yayi targade, kafan shekare, aka ɗauke shi faka faka har aka kawo shi. Manzo Allah ce lafiya, ya ce kafa na ya kare. Manzo Allah ce ya labarin Ka'ab? Sai aka ce an kashe shi. Manzo Allah ya kabbara, manzo Allah ya kabbara ya sujada. Sannan wanda kafan shi ya kare, wani yayi ɗan darika ku ji, ɗan darikan Tijaniya da maluman ku kuji, wanda kafan shi ya kare ga manzo Allah mu waliyin mu kenan. Manzo Allah ce na wanda kafan shi ya kare, aka ce gashi nan zauna, shi zauna. Manzo Allah ya shafa kafan shi, kafan ya miƙe tashi. Salla alayka Allah ya alam al-huda ya rasulullah. Eh, wanga muke so, shi muke so mu gani an yi cikin Kumashi ko Akra. Baka isa ba wallahi, ba haifi wanda zai wannan abin ba. Waliyai ne mu, waliyai na banza na karya. Faqatilu a'immatal kufr. Sai Allah ce me?
Innahum la aymana lahum.
Don me zan yake su? Allah ce innahum la aymana lahum. Don me? Innahum la imana lahum. Shi sa kai ka ce la aymana lahum, ka iya kuma ka ce la imana lahum. Ka yake su don mutane ne wanda ba su da alkawari. Aiman, rantsuwowin da suka yi ba su yawa kan rantsuwan. Akwai wallahi tallahi kaza, amma kare yake don abubuwa ka iya tabbatar karya yake yi. To la imana lahum ai bi mana ba su gaskata Allah da manzo ba. La imana lahum min al-aman, ba su tunda sun yi wanga abin ba su da kuma wani security. La imana lahum.
Insha Allah ce na yi wanga duka ba don komi ba,
لعلهم ينتهون.
don su kiyaye, su bari, su bar kafirci, su kama kansu, ku zauna lafiya, su zauna lafiya. Dalilin kenan. Shi sa ma'anan yaƙin nan akwai manufa. In suka gane, in sun tabo ku, kun buga, ku buga, ku balle kai, ku fasa ciki, ku fidda kafa, wanga bar mu zauna da shi lafiya. In aka san baka ji, she a ce wanga baka san shi ba ne, zauna lafiya da shi lafiya. Domin in da kai shege, iya shege shi yafi naka. Misali nike da wani, akwai lokaci da muke kasan America, to cikin samarin kuma shi kasan America na akwai wasu manya malam, su ne manyan seniors, da an yi nashin su kunna da mutum mari. Kai yaro gaba ka da kunya, kun san kuma shi baka da kunya, wani an kunna maka mari. Shi kenan malam shi ma ya zo sabo sabo, kaka malam shi aka kunna mai mari, ana kunna mai mari ya mike, ya kunna ba dattijo mari shi ya kife. Ce ah, shi aka ce malam la ya ce ah, ni amare ni, mu gidan da muka fito ba marin mu, in mari ya saura kuma tumu mun ji kunya. To kaga da yayi wanga marin shikenan abin dattawan kowa na sai yayi marin, ni ban kiran da aka yi marin. Da yayi marin ko manyan na wurin dama suna nan an saba irin wannan mare-maren. To she bayan kamar wata ɗaya biyu uku haka, she wanda aka yi marin shi ba shi, she ya zo yana fira da wanga manyan, ya ce musu wanga yaro samarin ga bai da kunya, amma ina targeting shi, na yi maganin shi. She wanda ya sha mari ya ce duba wallahi ka ƙyale shi. Ya ce lafiya. Ya ce duba na taba marin shi, da ya rama she min kamar New York na bayan keya na ne. Sa ƙyale shi, wallahi kamare shi ya rama. Ya ce haka na ji juwa-juwa na yi sannan na faɗi. To kaga marin shi da yayin nan, rama marin nan shi bar aka bar shi. Shi Allah ya ce in kuka buga haka nan sun bari, sun shafa muku lafiya. Na ga muku ina kawo misalan ne don ku gane. Faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauma nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaydikum wa yukhzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudur qaumin mu'minin ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Wanga karatu mu sabon sati kenan insha Allah. Allah inda muka yi daidai saka muna, saka muna mizani, inda muka yi kuskure Allah ka yafe muna. Zan shiga masallaci, ka san koyaye mu muna zuwa da sabuwa. Jiya mun biya ma wata yariya kuɗin keke, yanzu aka na ba da kuɗin aka ce she gobe, gobe litini, gobe yau, gobe kenan za a je a sai mata. Tana yanzu aka tana farin ciki, jin daɗin ganin gobe wani abu daban ne, Allah sa ta gani. Cikin wannan muke biya musu school fees nan, shega wani ya zo ya ce malam ni ba na zo neman school fees ba ne, an biya min school fees ba problem, amma zuwa sukun bukun da da sai mai 5 million shi an biya mai, ba school fees yake so ba, maraya ne amma 'yan wayensa sun yi toto sun biya school fees. Abinda ake nema shine yana KNUST books na da sai ko malam sani nawa 500 Ghana cedis, books da da sai nan 500 Ghana cedis. To shine yanzu muke neman wanda dai sai ma wanga yaron books ya samu yayi karatu, kai ma ka samu lada. Yaron ga bayan Allah ilimi, duk wani yaron da kaji ya shiga university Allah ya mai baiwa. Kai ma kana fatan a wayi gari yaranka a ce biyu ko uku sun shiga university.
Yasa ina roƙon Allah, wanga yaron Allah masa albarka da sauran yaran musulmai duka baki ɗaya. Amma yau zaman bunga, abin da nake roƙon ku ne, wanda ke da 'ya'yan ko a'a baka da shi kana neman Allah ya baka. Ba sai ma mun je nisa ba, ga alazan mu nan, ga su Alhaji wani, Alhaji Alhaji, ga sunan suna nan manyan mutane. 500 muke nema, 500 cedi. Kaga wanga ya ba da 100 100 100 100, 5 million, magana ya kare. Ko ne ya ce malam salamu alaikum, shi ni man ce wa alaikum salam, yanzu labari kenan nake bayarwa, na ɗauki nauyin 5 million. Shi mu ce Allah ya kara ɗaukan nauyin rayuwanka. Duk wanda zai taimaka mu ga yaron shi na da matsala, Ubangiji Allah kai ma yaron shi albarka, ka fidda matsalan da yaron ke ciki ko yaron ke ciki. Allah muna roƙonka, muna neman yaran mu su haddace Alkur'ani. To wanga taimakon Allah ka sa yaran mu su haddace Alkur'ani. Ubangiji Allah muna neman yaran mu su yi albarka. Wanda zai taimaka a sai ma wanga yaron bukun 500 Ghana cedi, Allah kai ma yaransa albarka. Allah muna roƙonka, yaran mu muna son su ji magana, su san Allah, su san manzon Allah, komi yayi daidai wa daida. To Allah muna roƙonka, Allah kai ne Allah. Duk wanda ke neman Allah ya gyara nashi, in ya taimaka ma wanga yaron, Allah ina roƙonka ka taimaka ma yaransa. Ubangiji Allah kai ma yaran mu duka albarka. Kasan America fa, mutum ya kai yaron shi America don yaron ya je rayuwar shi yayi kyau, komi yayi kyau. Ƙarshe ya fi da bindiga ne ya sa ma kwakwalwan, ya sa ma kan mahaifiyarsa. Daga nan shan da kuma kaya ya fito nan, yanzu haka tana lahira, shi yana yawo cikin New York. Kwana biyu za a ƙyale shi ne, kwana biyu, balle New York ba kashe mutum. Za a ƙyale shi ne ya je a bashi sarka, a bashi gado mai laushi yana kai. Wurin wankan shi sheka kai ruwan zafin da yake wanka da shi kai shekara 10 ba shi cikin ɗakin ka. Yana cin abinci, ya ci abinci ya kare, wurin ƙarfe 8 ya je yana dokan ƙarfe, yana daga ƙarfe haka, kafarar shi na ban sha'awa, ya shafa ya kare, ya je ya yi shawa ya komo kuma ya ci abinci, a kunna mai TV kuma yana kallo, wai ya kashe man shi, wai ana jan kunnin shi. Ƙarshe ma a bashi skuri yana yi, ya fito da doctor degree, ya more rayuwa free. Shi da ya kashe man shi nan, kuɗi taxin ka ana bashi abinci yana ci. Kai ka san ka'idan dan adam ba wayo ciki ko? An ce ku bi na Allah, an nafsu bin nafs. Inda kun kawo shi nan da mun gama da shi. Kun je wahalan mutane kuma ana bashi yana ci, wani irin zalunci kenan. To Allah ya kiyaye yaran mu duka baki ɗaya. Shi yasa bayan Allah ina roƙon ku, ku taimaka mu ga yaron, Allah ya taimaka muku. Muna roƙon Allah, Allah rufa muna asiri, inda muka yi daidai Allah ya saka mizani, inda muka yi kuskure Allah ya yafe muna. Wata bauyan Allah kan fara she ta zano text message, sai ta ce malam na gama kada Allah, ana tafsirin Qur'ani na na ga ana karatun Qur'ani gabanin tafsiri, na ga ana gwada mutane cikin masallaci ba nose mask nan. Ka san ni dai ban yin sa don na sa ba ku jin magana na ko na ta wani ko bai yi. Amma ta ce malam ba sa ba damuwa ne, yanzu aka ga ƴan wana kwanci Amerika ba lafiya. Wani ya aiko min da 200 series sai ce malam ka raba fi sabilillah, ka gaya da mutanen kuma shi coronavirus nan na ba da 200 series don mijina na kwance rai hannun Allah, yanzu aka ina kallon shi. Sai sa wanda bai yadda ba ga mijina kwance kuma na ba da 200 Ghana cedi, Allah ba shi lafiya. Haka ta ce muna. Yasa kai da baka yadda ba, ana magana har wani na cewa vaccine nan ka kowa yayi, in alluran ya zo ka yi. Cikin danginku duka ba taɓa doctor ko guda ba, ba wanda ma ya kare JHS cikin danginku, amma wai shi ke gyara mutane ka yi vaccine. To ba damuwa, ni da na fara ji wannan yamin daɗi ma ne. Kaga dama abin da zo Africa ba kowa dai samu yayi ba, bai da yawa. Shi yasa in kai baka yi ƙyale mu mun yi. Wallahi ni na gama Akufo Addo da Allah, na gama kada Allah Akufo Addo in ya zo ka bara fara zuwa amini ni. Ni na yi ko shi zai kai ni lahira, wallahi na yi. Na yi, ni na yi, tunda ni na ga ana yi kuma jinya ne, ni na yi. Kai mai wayo ka kai. Shi yasa ku da ba ku yi dan ku ja jiki, ku bar mu wawaye mu yi. Mun gane ku. Aha, mun ga mu ne masu hankali, ku ne wawaye. Don ba kowane mai wayo ke da hankali ba. Shi yasa nace masu wayo, akwai wayo ba hankali. Kaman juha kenan, ga yawan wayo amma ba hankali. Shi yasa ciwon na nan, muna roƙon Allah, Allah ya kare mu duka game da bari wanga cutan. Zunubanmu da muka yi wanga cutan ya zo, Allah ka yafe muna, ka kankare duka baki ɗaya. Sannan Allah muna roƙonka, Allah kai ne, kai ne Allah. Allah ka ba mu lafiya. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya. Shi yasa na gama ku da Allah, nose mask nan akwai su cikin mu suna da ƙarfi, inda aka zo ka sa 10 aljifinka 10 cedi, mai 5 cedi kuma ka sa 5.
Mai 2 cedi kuma ka sa biyu. In ka zo wani kusa da kai ba shi ka sa mai, ka ce karɓi sa. Kowa ya sa, a sa, a sa, a sa. Sheikh Kamil, Sheikh Kamil. Yau zan ga muku magana ga. Coronavirus ya kama Sheikh Kamil. Eh. Coronavirus ya kama Sheikh Kamil. Muna na aka kira mu, malam ba lafiya, na je ga malam kwance ya kama shi. Sai na ce to kuma sawa bakin su ba kyau. Sai samu kama baki. Muka kama bakin mu, faka faka, mu je mu komo, mu je mu komo, mu je mu komo, mu malam aka je aka kai malam Accra, aka doke shi daga nan fashe Accra. Sai sa Bawumia inda kake duka Allah maka albarka. Na calling shi ya ce malam a ɗauko malam a kawo. Aka ɗauko malam aka kai fa ana kai ana aje shi Kamil. Malam aka shiga da shi wurin nan, manya su Samira duka suna nan, suka ce malam kaka damu, in dai jinya ne to an mai jinya. Malam aka shiga pa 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 pa, malam ana duban Sheikh Kamil. Doktan da kanshi na gaya ma Sheikh Kamil, ya ce Sheikh Kamil lamarin kana da ban mamaki, kullum lafiyanka karuwa yake yi, karuwa yake yi, karuwa yake yi.
Allahu Akbar.
Aka wayi gari malam yayi lafiya. Muna na aka kira aka ce malam, na ce lafiya, aka ce malam Sheikh Kamil ya samu lafiya zai komo gida.
Allahu Akbar.
She muka kama baki na yi shiru. Ce to kaga Allah rufa muna asiri. Shekaran janna nan ya zo muka tattauna, muna tauna, na ce malam ya jiki lafiya? Ya ce malam kaza kaza kaza. She ce na ji kana bobboye ciwo nan nan ba ka faɗi da mutane ya kama ni na samu lafiya. Shi yasa ahli sunna limamin mu ya same shi ya samu lafiya. Shi yasa ba wai zaka je ka gan shi ba ne kana tona haka haka ba. Kuma in da ka taka ya tun ganka kun sallama. Allah ya kara da malam lafiya. Allah ya kara wa Sheikh Kamil lafiya. Kai, wallahi shugaba ne wanda yake muna alfahari da shi ƙwarai. Ubai kai Asadullahi kenan cikin tafiyan Ahlus Sunna wal Jama'a. Sheikh Kamil, Sheikh Kamil, Sheikh Allah. Shi yasa ni da kaina na san wannan jarabtan nan ya tabbatar muna da ayan da ya ce wala nabulu, Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. In jarabtan ya zo mun aika jarabtan ko ina, amma wanda za mu fi jarabtan ciki shugabanninku. Shi Allah ya ƙyale kowa cikin jagororin tafiyar sunna, shi ya jarabci shi Kamil. To wato wanga na tabbatar muna Allah ma ya recognize shugabancin shi nan.
Allahu Akbar.
Kuma ni lamarin shi ya burge ni fa, ya ce Anas, ni na faɗi da mutane FM ya kama ni na samu lafiya, ya kuke boyewa wurin karatu? Ku gaya da mutane ni Sheikh Kamil limaminku ya shafe ni, an kai ni na samu lafiya na komo, kowa ya yi rigakafi. Shi yasa yana nan ya samu malam, malam ya samu lafiya, kuma kun gangan shi ko yana zuwa yana komowa. Yanzu kar wani ya je yana ta haka haka, don ba ku da kyau, stigmatization ba ku da kyau. Shi yasa muka kama bakin mutum lokacin da abin ya domin bakinku wa'ansu ya fi guba. In aka ajiye maciji da bakin wani, macijin ya mutu. Akwai wanda ya ciji maciji, wurin da macijin zai mutu. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Shi yasa mafi yawa kun ga sallah ma muna fama mu gama sallah ma kowa ya je gida. Mun gane, don ka aje a komo, aje a komo. Wanda za mu samu daman mu hada sallah, she mu hada, kowa ya tafi gida ya saura kenan. Shi yasa don Allah mu kare kanmu, Ubangiji Allah ya kare mu. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila liqa'in akhar, wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.